A yau Lahadi 2 ga watan Fabrairu na shekara 2025, an gudanar da gagarumar walimar Alƙur'ani a makarantar Fuqara Ilallahi da ke unguwar Kan Wuri Gusau. Walimar dai wadda ta haɗa da saukewa tare da haddace wani ɓangare na Alƙur'ani da kuma haddace kacokam Alƙur'anin na kimanin ɗalibai 179, ƙarƙashin jagorancin shugaban makarantar Barista Bashir Liman Ɗa Alhaji. Walimar dai ta gudana a yau ne a harabar masallacin Kan Wuri Sarki da ke garin Gusau, jihar Zamfara. Walimar wadda ta samu halartar jigajigan 'yan siyasa da wakilansu da manya-manyan malamai da kuma iyayen yara wanda suka bayar da gudunmuwoyi mabambanta. Daga cikin gudunmuwar da aka bayar har da gudunmuwar ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, inda ya bada gudunmuwar zunzurutun kuɗi har naira 500,000. Haka kuma da shugaban ma'aikatan jihar Zamfara, Head of Service Ahmad Liman, ya bada gudunmuwar kuɗi naira 150,000 a wannan makaranta domin ci gaba da gudanarwa. Da ma dai ɗaiɗaikun mutane da suka bada gudunmuwa domin tallafawa ga wannan makaranta akan abin da ya shafi tafiyar da sha'anin malamai. Hidimar dai ta yi hidima wanda ɗaukacin ɗaliban sun yi farin ciki da murna, wanda ta ko'ina za ka ga farin ciki da annashuwa kike gani a fuskokin ɗaliban, musamman a lokacin da ake ba su certificate, wato shahada ta kammalawa. Sun yi godiya da farin ciki da jin daɗi tare da godewa Allah akan wannan nasara da suka samu. Haka zalika an yi kira ga iyaye da su ƙara jajircewa wurin tallafawa tare da taimakawa yara akan abin da ya shafi jajircewa akan abin da ya shafi ilimin Alƙur'ani da kuma mai da hankali akan ilmoma na addini ga baki ɗaya, domin sanin hukunce-hukunce da yadda zaka bauta wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Shugaban iyayen yara kuma uban makaranta ga baki ɗaya, Liman da Alhaji, ya yi farin ciki sosai na irin jajircewar da jagororin suka yi. Kada yadda wannan hidima ta kasance tare da ni Ahmad M. Jalo daga Mai Biredi TV.
Wannan makaranta ana ƙara mata albarka. Wa'annan makaranta, Ubangiji Allah su ƙara masa buɗe. Da ƙananan suna mana awwala wa wasu wa akhiran, da waɗanda ba su sauka ba, da waɗanda suka sauka, da waɗanda suka haddace, duk Allah su ƙara masa buɗe. Ubangiji Allah su shi da sauran dangi. Wannan samu kuma Allah ka ba su. Wannan samu Allah ka ba su. Allah ya kawo, Allah ya kawo uwaye da kakanni. Allah ya kawo uwaye da kakanni. Allah ya ƙara wa malaman haƙuri. Allah ya ƙara wa ƴan uwa haƙiƙa haƙuri da jama'a. Su ƙara wa mai taimako a lokacin sallar wajibi. اللهم أرفعنا على الخيرات وأعطينا ما كان فيها وطلقنا على الخيرات. اللهم أرفعنا على العلومات وأعطينا ما كان فيها وطلقنا على العلومات، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب، يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور.
Musulunci وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin iyawarsa da yardarsa da kuma baiwarsa ya nuna muna wannan rana inda wannan makaranta take gabatar da walimar ɗalibai guda 179 a cikin wannan masallaci, karo na uku cikin shekaru 14, karo na huɗu cikin shekaru 14 da farfadowa da wannan makaranta ta Madrasatul Fuqara ila Allah. Kamar yadda muka sani, yau ana gabatar da walimar ɗalibai guda 179. Daga cikinsu akwai ɗalibai guda 21 waɗanda suka hardace Alƙur'ani da baki ɗayansa. Sa'annan akwai ɗalibai guda 42 waɗanda suka haddace wani yanki daga cikin Alƙur'ani, kama da hizib 40, 30, 20 har 10. Sai kuma ɗalibai guda 166 waɗanda suka sauke Alƙur'ani. To wannan ba ƙaramar baiwa ba ce da Allah subhanahu wa ta'ala yamma wannan makaranta, domin kamar yadda ya gabata a waccan walima da mun kai shekara 4 da suka gabata, a shekarar miladiya ta 2021, mahaddatan Alkur'ani da wannan makaranta ta samu guda takwas ne. Amma yanzu cikin iyawa Allah da yardarsa da amincewarsa, ga mu muna halartar walimar ɗaliban da suka haddace Alkur'ani su 21, kuma ba wanda wayanda suka sauka da wayanda muna fatar nan gaba kaɗan za mu kirawo ku domin su ma halartar shaidar har da alƙur'aninsu. Wannan ba ƙaramar baiwa ba ce, kuma abu ne wanda ya cancanci a gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a kan wannan. A jawabin da aka buƙaci in yi shine maraba da baki. Mu babu abin da za mu ce game da baƙinmu da suka halarci wannan walima, sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, domin kowane lokaci suka gayyace su irin wannan taro za su karɓa mana, su amsa muna kuma su zo. To babu abin da za mu ce sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Su ma iyayen yara muna godiya gare su akan haɗin kai da suke bamu da kuma ƙarfafa muna da suke yi. Wannan yana daga cikin abubuwan da muka ɗauka da muhimmanci Kuma shi yake ƙara zaburar da malamai na wannan makaranta domin su yi karantar da yara yadda ya dace. Kamar yadda kuka sani, wannan makaranta ba ɓangaren Alƙur'ani kawai ta shahara ba, ana karatuttuka na hadisi, fiƙihu, tauhidi, sira, tajwidi da dai sauransu. Duk ana gabatarwa a cikin wannan domin yara su samu tarbiyya, su samu tarbiyya ta addinin Musulunci, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa: "Kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun." Wannan shine an makasudin wannan makaranta, yadda za ta samo da al'umma ta gari wadda za ta zamo ta Allah mai tsoron Allah. Kuma muna fatar Allah ya cika mana wannan buri namu. Sa'annan zan yi amfani da wannan dama a madadin malamai na wannan makaranta in gode ma uban wannan makaranta a kan ɗawainiya da hidima da yake ma wannan makaranta. Dukkan takalihun da ake ɗauka na wannan makaranta, wannan uba namu shine yake wannan abu. Sannan kuma makaranta ce wadda aka gina ta ana ba da ilimi kyauta fi sabilillah. Abin da ɗaya ake so iyaye su yi shine su zo su yi ma 'ya'yansu registration. Daga nan da suka yi ma 'ya'yansu registration, babu wani abu da za a sake tambayar su. Abin da ɗaya kawai su tabbatar da suna zuwa makaranta. Ba su biyan kuɗin makaranta, ba su biyan kuɗin wata, ba su biyan kuɗin sati. Muna fatar Allah ya sa wannan aiki ya ɗore har abada. Sannan muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka mashi da aljannar Firdausi. Allah ya biya shi, Allah kuma ya taimaki. Wajibi ne in gode maku akan irin namijin ƙoƙari da kuke yi wajen tabbatar da ɗalibai sun samu ilimi ingantacce, sun samu aƙida ingantacce, sun samu dukkan abin da ake buƙata na tarbiyya. To ku babu abin da za mu cewa sai dai mu ce Allah ya saka muku da Allah ya biya ku, domin aikin ku wannan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: "Khairukum wa 'allama", shine wanda ya koyi Alƙur'ani ko ya koyar da shi. To kun ga babu abun da za a sakanka maku fiye da cikin al'umma. Ba zan tsawaita ba tun da ba mu fara kamar yadda zan takaita a nan. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ba mu halicci aljani da mutum ba face sai dai su bauta mani. Wa qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, kuma faɗar manzo Allah, tsira da amincin Allah: haqqullahi alal ibad, haƙƙin Allah kan bayi, an ya'buduhu, cewa su bauta masa, wala yushriku bihi shay'an, kuma ba su haɗa shi da komai. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim ne suka ruwaito shi.
A ban yadda da wagga kabbara ba. A takbir!
Rahmanir Rahim. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Fadailul Qur'anil Karim. Falalolin Alƙur'ani mai girma. I'lam, ka sani, anna lil Qur'ani fadailu kathiratin. Lallai Alƙur'ani yana da falaloli masu yawa.
Cikinsu, al'awwal, na farko, annal Qur'an yashfa'u li qari'ihi, lalle Alqur'ani zai ceci ma'abuta karanta shi, al'amila bima fihi, masu amfani da abin da ke cikin shi, yawmal qiyamati, a ranar tashin alƙiyama. An Abi Umamata al-Bahili radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abi Umamata al-Bahili, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce: Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ƙulu, yana cewa: Iqra'ul Qur'ana, ku yawaita karatun Alƙur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati, domin shi zai zo a ranar tashin alƙiyama, shafi'an li ashabihi, yana ceton ma'abuta karanta shi. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Asani, na biyu, anna khairan nasi, lalle mafi alkhairin mutane, huwa man ta'allama alqur'ana, shine wanda ya nemi ilimin Alqur'ani, wa 'allamahu li ghairihi, kuma ya koyar da shi ga waninsa. An Uthman bin Affan radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Uthman ɗan Affan, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce: Anin Nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da aminta Allah su tabbata gare shi, qala, ya ce: Khairukum, mafi alkhairunku, man ta'allama alqur'ana, shine wanda ya nemi ilimin Alqur'ani, wa 'allamahu, kuma ya koyar da shi. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya ruwaito shi. Al-Thalith, na uku, anna lil qari'i, lalle ga kowane makaranta Alqur'ani, bi kulli harfin, ga kowane harafi, min kulli kalimatin, a cikin kowace kalma, yatluha, da zai karanta ta, hasanatan, yana da kyakkyawa, mudha'afatan, wadda za a lullunka masa. An Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, an karɓo daga ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce: Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: Man qara'a harfan min kitabillahi, duk wanda ya karanta wani harafi daga cikin littafin Allah, falahu bihi hasanatun, to shi yana da kyakkyawa, wal hasanatu bi ashri amsalha, kyakkyawa 10 kwatankwacin haka. La aqulu alif lam mim harfun, ba ina cewa alif lam mim harafi ba ne, walakin alifun harfun, sai dai alif harafi ce, wa lamun harfun, lamun harafi ne, wa mimun harfun, mimun harafi ne. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya ruwaito shi.
Bishara da aljanna. Jawab, amsa, hum, su ne, Abubakar As-Siddiqu, Abubakar mai gaskiya, wa Umar Faruku, da Umar mai rarrabe ƙarya da gaskiya, wa Usmanu Zunnuraini, da Usman ma'abuci haske biyu, wa Aliyu bin Abi Talib, da Aliyu ɗan Abi Talib, wa Talhat bin Ubaidullahi, da Talhat ɗan Ubaidullahi, wa Zubairu bin Al-Awwam, da Zubairu ɗan Awwam, wa Abdurrahman bin Auf, da Abdurrahman ɗan Auf, wa Sa'ad bin Abi Waqqas, da Sa'ad ɗan Abi Waqqas, wa Sa'id bin Zaid, da Sa'id bin Zaid, wa Abu Ubaidah Amir bin Jarrah, da Abu Ubaidah Amir ɗan Jarrah, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ba mu halicci aljani da mutum ba face sai dai su bauta mani. Wa qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, kuma faɗar manzo Allah tsira da amincin Allah, haqqullahi alal ibad, haƙƙin Allah kan Wala yushriku bihi shay'an, kuma kada su haɗa shi da komai. Muttafaqun alaihi. Buhari da Muslim ne suka ruwaito shi.
A ban yadda da wagga kabbara ba. A takbir.
Ila Allah.
Da fari zan yabi sarki Allahu guda ɗaya, shi ne makaɗaici. Sannan manzo ɗan Abdallah, baba gun Fatima ‘yar manzo.
Ɗaliban makarantar Fuqara'i ila Allah.
Sannan godiya gun babanmu Liman Muhammadu ɗan Alhaji, shi ne ya gina muna makaranta ta zamo waƙafi gun shi Imamu.
Ɗaliban makarantar Fuqara'i ila Allah.
Tsarin makarantar mu ba wahala, domin fam ɗai ne za ka saya. Mu dai burin mu koyo ilimi da hazaƙa don addininmu.
Ɗaliban makarantar Fuqara'i ila Allah.
Muna da sashe biyu a nan makarantar, akwai sashin hardar Ƙur'ani, akwai sashen yara na allo.
Ɗaliban makarantar Fuqara'i ila Allah.
Sannan ga sashen Islamiyya, muna darasin tauhidi, hadisi, ceman tajwidi, ga Arabiya, muna fiqhu, sannan ga sira, kuma ga ta'alimi don ɗalibai.
Ɗaliban makarantar Fuqara'i ila Allah.
Ba sharaɗi musulunci, ta yi kafri cif cif a mutunci, ta ja ƙasa ta wuce a tsaftace, babu ƙawa kuma babu turare, ba shuhura ga hijabin mace, ba ta kama da tufafi na maza ko mata arna a ƙazance.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير
الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة.
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
أولئك على هدى من ربهم. وأولئك هم المفلحون.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sau wannan makaranta tamu makaranta ce wadda za a cewa daga tushenta, ma'ana makaranta ce wadda samun asali tun daga Malam Sambo ɗan Ashafa har zuwa yau, babu yankewa. Wannan karatu da ake yi karatu ne da ya samu asali daga Shehu Usman ɗan Fodiyo zuwa ga Malam Sambo ɗan Ashafa, zuwa ga sauran malamai ɗiya da jikoki, har zuwa ga ɗaya daga cikin jikoki ga su ya jagoranci wannan makaranta, shine babanmu Ashek Muhammad Ali Sambo, kuma ya sa mata suna makarantar fuqara, wato mabukata ilallahi subhanahu wata'ala. Dama su waɗannan malaman magabata haka suka ce, kowa da rubuta littafi ce afqaru ibadi ilallah, afqaru wara ilallah, faqiru ila rahmatir rabbih. To wannan makaranta ɗauke da suna na asali. Ina taya babanmu Sheikh Muhammad Ali Sambo murna ga wannan alheri da Allah ya sa ya ɗore ga hannunsa, Allah ya sa ɗore har ga jikokin jikoki. Bayan haka kuma uwaye yara ina taya ku murna. Mai martaba Sarkin Katsina Gusau, ina taya ka murna domin garin ka ne ƙara samun wakilci cikin addinin musulunci na samun wasu irin jagorori masu alƙur'ani mai girma, wayanda albarkacin wannan karatun muna so su Allah ba mu zaman lafiya da ƙaruwar arziki da ci gaban arziki da ɗaukakar wannan gari da wannan jiha. Allah ya taimaki shugabanninmu da mabiyanmu da jami'an tsaronmu mu samu nasara samun lafiya da zaman lafiya a birni da ƙauye baki ɗaya. Ina da wani uzuri na muna da samina ta malamai masu tafsir a mataki na majalisar malamai ta ƙungiyar Izala ta jihar Zamfara. Don haka nake so insha Allahu zan daga in tafi can, ana ta jira na, amma dai kayan in aje wannan abin magana, amma dai a matsayin na dan wannan gida kuma ɗaya daga cikin ɗan karatu a wannan makaranta tun asali, na bar naira 100,000 a sa ga asusun wannan makaranta, ba don an nema ba, na san dai gulbi ba yaƙin ƙari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ba da hankuri a madadin shi kan shi da al'ummar shi da iyalin shi. Abu na biyu, yana miƙa gaisuwa ta musamman ga limamin wannan masallaci wanda an sassa wannan makaranta a wannan lokaci, tare da ya mashi murna ta yadda yake raya gidajen al'umma da karatun Alƙur'ani da tarbiyya kyakkyawa domin su zama nagartattu a cikin al'umma. Ranka yana yi maka murna kuma yana gaishe da wani ƙoƙari da kake yi. Abu na biyu, da ta Alƙur'ani yana yi maku barka da arziki da ku da uwayenku, yana taya ku murna ganin irin yadda kuka jajirce, kuka duƙufa, kuka kafi da an haifa wannan matsayi. Yana kira gare ku Da ku zama jikadu nagari, a ku zama wakilai na Alƙur'ani abin da kuka kasance. Da ƙarshe akwai saƙo da ya bayar a zo da shi wanda za hanyar abin magana da shi wani zumunci da ya gabata insha Allah. Assalamu alaikum.
Alhamdulillahi, kusan dai duk sanin da muka yi ma Honorable Abdulmalik Zubairu shine na addini. Duk inda aka ce mashi ga wata hidima ta addini, yana iyaka ƙoƙarin shi don ya ba da nashi gudunmuwa, tun daga gyaran masallatai da zuwa makarantu da taimaka ma ɗalibai, musamman na ilimi na addini. Honorable Zanna, kamar da Honorable Idris ya faɗi, ya so a ce ya zo a wannan wuri, amma bisa wasu dalilai bai samu zuwa ba. Ya ce mu sanar da liman ya duk bukatun da ke ga wannan makaranta, insha Allah aka rubuta, zai ga gudunmuwar da zai yi a cikin wannan bukatu na gyaran ita wannan makaranta da duk abin da ya kamata na ci gaban ba da gudunmuwar shi ga ci gaban addinin Musulunci. Ya ba mu gudunmuwa ₦500,000 domin mu hannun tashi zuwa ga shugabannin wannan makaranta. Da wannan zan hannunta wannan kuɗi zuwa ga
Head of Service Ahmad Liman, ɗan wannan gida mai albarka. A ni muƙaddashin Permanent Secretary Salihu Umar Yahuza, na tashi nan tsaye gaban ku domin in gabatar da abin da ya aiko ni ya umarce ni in sanar da ku. Jiya na kusa yin bacci sai ga kira ne, ya ce aiki ya faru a gidansu, wannan walima za a yi tasu ce ka cokam, amma matsala ta aiki domin kiran shi an kai da wannan daren. Saboda haka ce don Allah in zo in ba mutanen yan uwansa haƙuri bisa ga wannan rashin zuwa da yayi, amma wallahi wannan abu na cikin ranshi, haka Allah ya kaddaro ya ce yanzu in gabatar da wannan. Na farko yana godiya bisa ga gayyata shi da an kai na zaman shi dan wannan gida. Na biyu kuma yana gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya saukar da Alƙur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana godiya ga waɗanda suka yi hidimar Alƙur'ani har zuwa yanzu. Kan da yana godiya ga shugaba wanda ya assasa wannan makaranta, yana cewa Allah ya saka mashi da alkhairi. Uwayen yara waɗanda suka turo ɗansu makarantu suka dage har suka haddace Alƙur'ani, wasu kuma suka san wani ɓangare na Alƙur'ani, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma wanda ya asasa malaman da suka yi tsaye wa'annan yara suka yi wannan karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Saboda haka cikin wannan saƙuna da yabba kai ya ce don Allah ya haƙuri da abin da ya sawwaka, zai ba da ₦150,000 domin a ci gaba da gudanar da wannan aiki na alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma garin Kadi Khadimin Shari'a ya nuna mana jiya ƙwarai damuwar shi na rashin halartar, wato rashin halartar wannan taro wanda uban mu liman na Alhaji ya gayyace shi gaita ta musamman. Ya ce ya yi iyakan yi ne, amma da ya gane bisa ga yanayin aiki da ya gita ba iya samun halarta, don haka ya ce in wakilto shi a wannan wuri. To kuma gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske, kamar yadda yayanmu Malam Abubakar Sudan ya faɗa cewa liman ɗan Alhaji Allah saka da alkhairi a kan wato an riƙe amana wato Malam Sambada a Shifa ta ɓangare guda biyu: ɓangaren mulki an riƙe bisa tafarkin shi, ɓangaren karantarwa kuma an riƙe bisa tafarkin shi. Ya ce wannan makaranta ci gaba ne da ɗorewar makarantar Malam Sambada a Safa, wadda babu alfahari, babu kambama, babu cika baki, sai dai a ga aiki a ƙasa. Duk wanda ga mahadatan nan da irin malaman da suka yi karatun Ƙur'ani zai ce na makarantar, zai buƙaci ga hawa kala kala, amma sai an zo ana tambaya ina makarantar, amma ga natija an gani a ƙasa. Allah ya saka da alkhairi. Makaranta ce wadda a cike da tawali'u zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. An ce madrasatul fuqara ila Allah, makarantar fakirai masu buƙata zuwa ga Allah. Babu alfahari, babu kambamawa, amma kuma ga aiki an gani a ƙasa. Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma gaskiya ɗabi'a ce ta irin waɗannan magabata ɗin, tun daga kowa sa almajiran Shehu Usman Ɗan Fodiyo mujaddadi haka suke. An ce ana buga ma
Sarkin Musulmi Muhammadu Bello Tambora. Amma me ake cewa? Innaka abdun fala tatakabbar, innaka abdun fala tatakabbar. Da shi yake tunawa. To gaskiya wannan abu da muka gani, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya a cikin mizani. Kuma wannan ya zama babban alfahari ga birnin Gusau, birnin da yake dama ba da tarihi na jahiliya, tarihin shi gaba ɗaya madinatun ussisa ala taqwa, birni ne wanda an asasa shi akan musulunci, domin musulunci ba da tarihi na jahiliya. Don haka ma Allah ta'ala ke ta kambama shi, yake ta ƙara shi da wasu abubuwa masu girma. Wato ya ishe mu misali cewa a birnin Gusau ne aka fara samun roundabout, wagga roundabout, amma ɗauke da subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, wanda duk Najeriya babu inda ke da wannan abin. A birnin Gusau ne aka samu cewa ɗan soja ya zo garin Gusau, amma ya lura cewa abin zai sa karɓu ga mutanen wannan birni shi ne kabbara. Don haka ma sallama da jebiya ma Gusau shi ne Allahu akbar. Kuma a wannan gari ne Allah ta'ala ƙaddarta aka fara asasa aiki da shari'ar musulunci. Don haka duk ɗan birnin Gusau ya yi ƙoƙari ya gane cewa ba mu da wani girma wanda ya wuce addinin musulunci. Nahanu qaumun a'azzana Allahu bil Islam. Mu mutane ne da Allah ba mu izza da addinin musulunci. Wa idza ibtaghayna al-izzata min dunihi adallana. In mun dawo mun ce muna neman ta izza ko ta kambama ko ta mene ba daga musulunci ba, Allah zai kaskanta mu. To wannan ya nuna cewa mun riƙe. Allah ya saka da alkhairi, imamu, Allah ya ba da lada. Mai girma Grand Kadi ya ce in na zo in gabatar da gudunmawa tashi ta naira 100,000 ga wannan makaranta, domin wato ana a ci gaba da wato ainihin abin nan. Da haka wanda suke tattarawa sun same mu insha Allah ta'ala ofisin Litinin domin karɓo wannan alƙawari na Grand Kadi insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma ina ƙara gode ma Allah maɗaukakin sarki wanda da ikon shi da ƙaddarawa shi ya ƙaddari assasuwa da tabbatuwa da ingantuwa ta wannan makaranta ta Fuqara'i ila Allah. Ina taya mahaifinmu, malaminmu, mai shawartar mu, Liman Muhammad Dan Alhaji Sambo, hafizahullahu wa ra'ahu, murna akan tsintakkan shi daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin idan mutum ya mutu suna cikin waɗanda ayyukansu za su ci gaba, za su ɗaure. Hadisin da mun ka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya mutu duka ayyukan shi sun tsaya sai abubuwa guda uku. Daga ciki akwai aiki wanda an kai sadaqatun jariya, sadaka wadda take gudana. Malamai sun sha ba mu misali, daga ciki akwai gina makaranta. To ga wannan makaranta mun shaidi an yi waliman mutum 179. Wannan ni'ima ce, muna taya baba wannan murna akan wannan ni'ima da Allah ya mashi. Abu na gaba, ina taya uwayen yara da sauran maga'isan yara akan ni'imar da Allah ya masu na shiga sahun waɗanda za su sauke nauyin da Allah ya ɗaura masu. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kare kawunanku da iyalanku daga wuta. Daga cikin hanyar kariya daga wuta shine sanin addinin Allah, a san littafin Allah, a san sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a yi aiki da su. Kuma ana samun wannan ta hanyar in an zo makaranta. To tunda Allah ya ƙarfafe ku, ya ba ku iko kun ka turo ɗiyanku makaranta, ya ba ku iko kun ka turo waɗanda kuke a matsayin maga isa gare su makaranta, wannan ma ina taya ku murna akan wannan ni'ima. Haka ɗalibai, ina taya ku murna da Allah ta'ala ya ƙaddare ku da haddace littafi gagara koyo, littafi mafi girma shine Alƙur'ani mai girma. Ku sani ya ku alarammomi, ku manyan mutane ne, lalle ku wasu mutane ne da Allah ya ɗaukaka duniya da lahira.
Ku sani ya ku mahaddata Alƙur'ani, Allah ya maku ni'ima, hatta a cikin imani sai da Allah ya bambanta ku da wayanda ba ku ba. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani misalin muminin da karatun Alƙur'ani da misalin muminin da bai karanta Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin muminin da ke karanta Alƙur'ani to kamar misalin atarujja, kamar wani irin lemu ne wanda yake da ƙamshi, wanda kuma yake da zaƙi. Amma muminin da bai karanta Alƙur'ani to shi kuma kamar misalin dabino ne, yana da zaƙi kawai amma ba ya da ƙamshi. Ku gano hatta cikin muminai kuna da wata matsayi, kuna da wani matsayi wanda yake mai girman gaske. Ga wasiyoyina da shawarwarina ga waɗanda suke alarammomi mahaddata Alƙur'ani. Abu na farko shine dawamu tilawa. Ya kamata, ya wajaba gare ku yadda kun ka haddace Alƙur'ani, ku dawwama wurin tilawa Alƙur'ani. An samu hadisi wanda Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ta'ahadul Qur'an, fa wallazi nafsi biyadihi lahuwa ashaddu raqdan min al-ibli fi uqliha." Hadithin da Imam al-Bukhari ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku wato kula da wannan Alƙur'ani. Malamai suka ce ta'ahadu ai tajaddidu, ku jaddada, ku maimaita, ku kwankoma akan wannan Alƙur'ani, ku kula da shi, domin na rantse da wanda raina yake hannun shi, shine mafi mafi ƙarhi a wurin kwancewa akan raƙumi da yake ga turken shi. Don haka ‘yan uwa mahaddata Alƙur'ani, ku dawwama da tilawa Alƙur'ani. Bayan lada kuma ga samun tabbatuwa haddata zauna babu wucewa. Haka daga cikin ladubba masu muhimmanci da ya kamata wanda ya haddace Alƙur'ani ya kula da su shine abin da ya zo daga Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara mashi yadda. Abdullahi dan Mas'udin ya ce: "Yanbaghi li hamilil Qur'an an yu'rifa bilaylihi idha an-nasu na'imun." Yace ya kamata, ya ma wajaba ga wanda ya zamo mahaddacin Alƙur'ani a gane shi da daren shi lokacin da mutane ka bacci, lokacin da wanda ba alaramma ba yana can saman social media yana ɓata daren shi, kai alaramma lokacin ya kamata ka gyara daren ka ta hanyar karatun Alƙur'ani. Haka a gane ka wa bi naharihi idan nasa muftirun, kuma a gane ka ta hanyar yin azumi da yawan karatun Alƙur'ani lokacin da waɗanda ba alarammomi ba suna sake da bakinsu suna cin abinci. Haka Abdullahi dan Mas'udi ya ci gaba cewa: wa bi wara'ihi idan nasa yakhliqun. Haka a gane alaramma makaranci Alƙur'ani wurin jin tsoron Allah da taka tsantsan lokacin da mutane sun ka cakuɗe cikin neman duniya ido rufe. Haka wa bi tawadu'ihi idan nasa yahtalun. Haka ya zamo ana gane alaramma makaranci Alƙur'ani da tawadu'u da ƙanƙan da kai, ba da ƙafafa da ɗaga allon kafaɗa ba. A same ka kana da ƙanƙan da kanka lokacin da mutane suke cikin alfahari, kai ka nuna bawan Allah ne, kai ka nuna ba kowa ba ne. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa maka cewa wanda ya kasance yana tawadi'u to Allah zai ɗaga darajar shi. To Allah ya ɗaga darajar ka, to ka yi kunwan baki da ɗaga allon kafaɗa kana jin cewa wata iyawarka ce ko wata ƙwarewarka ce. Ka gode ma Allah kan ni'ima, kuma ka yi tawadu, ka nuna kai ba kowa ba ne. Haka ana gane alaramma makaranci Alƙur'ani lokacin da mutane suke cikin farin ciki, shi ya kasance yana cikin baƙin ciki na ganin gafalan mutane da nisan da su ga Alƙur'ani. Haka lokacin da mutane suke kuka ko lokacin da mutane suke dariya, kai kuma kana kuka saboda sanin ka da azabar da Ubangiji ya tanada da kuma sanin muhimmancin lokaci. Haka ya kamata, ya wajaba ga mahaddaci Alƙur'ani ya zamo ana gane shi lokacin yin shirun shi in an ka samu waɗanda ba mahaddata ba suna surutu, sai ya zamo saboda kasantuwar rashin yin magana shi sai a gano kima ta da matsayin shi lokacin da waɗanda ba shi ba suke sakin baki suna maganganu.
Haka daga cikin abin da ya kamata mutum ya kiyaye mahaddacin Alƙur'ani shine alkhawfu min riya, ya zamo yana jin tsoron yin riya, ya zamo yana jin tsoron hadda Alƙur'anin shi ba don mutane ba ne, hadda Alƙur'anin shi ba don burgewa ba ce, hadda Alƙur'anin shi ba don yabo ba ne ko neman abun duniya, ba yana yin musabaka ba ne don ya samu abun sawa baka, yana musabaka ne sai dai don ƙara tabbatar da haddashi da ƙara koyon Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirkul asghar." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi girma abin da nika ji maku tsoro ita ce shirka ƙarama. Sahabbai sun ka tambaye shi: "Wa ma shirkul asghar, mecece?"
Da muka haɗu da abu wannan rana magata ga sa wanda yake mu yanzu lokaci aka ci. Idan ba a manta, a shekara 30, mai shekara 30 da wani abu, wannan makaranta wani da gidan na aminanta, amma idan ka ɗauki fa gidan nan ƙofa mai gidan Umaru, tsohon masallaci, tsohon masallaci na domin yau da tsohon masallaci da ke wannan masallaci da gani yau shekara 20 don girma a halin kura lokacin shekara fito da biyar shi yaushe wani masallaci ya kuna wannan. To bai sun ya da zauren liman ka fito wa tun daga wannan ƙofa nan haihuwa ƙofa izin gida Alhaji Umaru duk da yin to ayyukan sai da na da zo masallacin nan ɗaliban mu ka zama da sai an karo shaure. To Allah da ita kuma ba ma mun ka samu gida mun ka azuwa da kadibo gidana kuma zaune da su daban nan ta zuwa zuwa sai ka cikin gida ma yayi ka kana su kan kuma Allah ikonsa sai magana wa hanya wadda ta wadda da 2019 wadda an kazo ta sha azuzuwan. To Allah ikonsa da yake Allah ba ta zuwa kuma manufan mu Allah wannan sai Allah dawo ne wannan makaranta a cikin masallacin ma wanda yake makarantar ƙara sha an kasanta waɗanda kuma ya zan suna bi suka samu yalwa zan na da ana zakunce, amma samun wannan makaranta asibiti sama sai an sa wannan makaranta ta ƙara ɗaukaka. Muna godiya ga Allah. To duk wannan ne a wanda ga su ne lalle a ga da addu'a wanda yake ci wannan makaranta muka da gudunmawa gare to muna ta ma su ɗaliban makaranta muna ta musu shi ne zan zan ba da uniform din makaranta suka ce uniform ɗin nan da ka makara ko ba su ba su ce ba sa da uniform sa haka a bakwai ya ne ka amma da aka a fito ba da su ke ke wato Allah Allah to muka saboda wannan ne saboda ana ba zai ta ɗalibai da wannan rana sai a su albarka nan kuma Allah ya sa wato wani mana ga wurin ayi addu'a raye kuma raye Ubangiji Allah ya su wannan sannan wannan ranta godiya musamman suka jaje shi shugaban wannan makaranta bari su liman ɗan Alhaji da Malam Jibrin liman ɗan Alhaji, Malam Jamilu ibn Liman, waɗannan da sun taɓa gani ga wannan makaranta. Sai yanka san wannan makaranta ba wani abu an kasa ta an sa ga ɗaliba an yara sun san haka. Haka ma wannan malamai su wannan abu ne fi sabilillah don ɗan da aka ba su da kai ba. Shi da kuka gani wasu suka san tarihin makarantar suke ba da sadaka a halin don saboda su makarantar nan su ba su samu ɗan abin da za su lasa. To muna godiya a ƙarshe ga waɗanda suka samu damar zuwa wannan wato da waɗanda aiko dai sannan da waɗanda suka da wannan makaranta na sadaka, sannan kuma da wanda ya zan wato na fata alheri ga wannan mata. Allah ya sa mu kowa da alheri kuma Allah shi kowa gida lafiya. A gobe ina da assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Yabo da godiya sun tafi Allah shi ne kowa mai da yau sagara da jinsa tara mu a jin muhalli ganin mu don taro na kitama a gobe ne musu shakka muna kariya ga Allah Allah da ya kaddare mu da cewa al-subhan Allah ya a madadin tawa da kan ga gaban shugaban ajin da kari Alhaji Bello Ola, ina miƙa dan godiya musamman ga Liman Muhammad Sambo sauran kansa wannan ɗalibai uwaye suka saka an ta da ake Allah albarkacin su a wannan gida da mata wanda haka ce wata suka wani sa cikin abu kan muna abu muna ƙwarai da a matsayin tabbata muna ga wanda ya faɗa shi ko sadaukar da kan ganin wannan abu muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya mun yalwata mana irin majalisai da yara za su karatu, musamman na musulunci. Yara, ina kira gare ku ta wannan zama dole ke ya ɗora muku nauyi ya ta ku ku wani ilimi kuma wani abu kai gaba na karatu Qur'ani da addinin shi domin a dace mu bauta mishi. Tura yaron kamar za su samu shi ne za su zama Allah ya samu albarkatacca samu albarkata duniya da Ubangiji Allah ƙara godiya gare ka dukkan wanda tsara wani Ubangiji Allah kowa shi lafiya, Allah ya ƙara nuna mana wani abu irin wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.